Da sauraron sashen Hausa na rediyon ƙasar CCRI, barkan ku da haka. Sannan mu da sake kasancewa cikin shirin Muleka Brazil. Sami Alhassan tare da Mamman Ada muke farin cikin gabatar da shirin a yau. Malam Mamman, kaga wasannin ranar Asabar. An kammala su, Brazil ta kwaci kanta da kyar daga hannun Chile, ko a ce sa'a ta karkata ɓangaren ƙasar Brazil bayan da aka kai ga bugun daga kai sai mai tsaron gida, aka kuma tashi Brazil na da ƙwallo 3 da Chile tana da 2, wanda hakan ke nuna cewa ita Brazil za ta samu karawa da ƙasar Colombia a wasan su na ranar Juma'a mai zuwa. Wannan kuwa ya biyo bayan yadda ita Colombia ta lallasa Uruguay da ci 2-0 a ɗaya wasan da aka buga. Wasu suna kallon mu kalli wasan Brazil da farko kamar ƙarfin ƙungiyoyin guda biyu ya zo ɗaya.
Eto, kasan Malam Saminu, ita wannan wasa za a iya cewa kamar an yi ta ne a matsayin wasa ta ƙarshe ka wato final. Amma yadda wato ita ƙasar Chile da kuma ita Brazil suka taka leda, wannan wasa ana iya ce mata kare jini biri jini. Wato dukkan su kowa gwani ne, kuma kowa ne yana neman kwaci kanshi. Kuma kowa ya ci wuya. Amma kaga har sai da aka ƙara lokacin da aka na wato mintoci 90 ɗin nan, kuma sannan aka ƙara wasu. Duk da haka ba a samu wanda ya hidda guda da ya ce zura ƙwallo ba, sai da aka kai ga da kai sai mai bugun mai tsaron gida. Kaga wannan na nuna cewa wato ita kanta tim ɗin Brazil tana da wato akwai shakku wajen ko za ta iya cin kofin nan ko ba za ta iya ci ba, ganin cewa da ita da Chile sun tashi ɗaya wajen ƙarfi, kawai sai da aka zo wajen wannan bugu daga kai sai mai tsaron gida aka an ka ce.
To wasan Uruguay da Colombia, wataƙila ko rashin mai cizo ne sanya.
Ba rashin Suarez bai hana a ci Uruguay, saboda mi? Saboda ita kankanta Colombia ka san ƙasa ce mai 'yan wasa kuma sabbin shi ne. Idan ka kwatanta 'yan wasan Uruguay da wato na Colombia, ko da yake lalle rashin shi Suarez zai iya zama wata illa babba ga ita tim ɗin ta Uruguay ta ci wannan wasa. To ganin rashin shi wannan dan wasa mai cizo kamar yadda kace, wato ya sa ita Uruguay an kai ta ƙasa, wato Colombia ta lallasa ta ci 2 da banza.
To wannan dai wasa na Colombia da Uruguay ya sanya shi ɗan wasan wato Colombia Rodriguez, wanda ya ci wa club ɗinsa ƙwallo 2, kasancewa yanzu a sahun gaba a yawan 'yan wasan da suka fi kowa ƙwallo, da yana da kwallaye guda 5 sama da Messi da Neymar na Brazil.
Dama ana tsammani Neymar na Brazil da ko Messi su ne za su shiga a sahun gaba. To amma kaga da yake akwai 'yan wasa masu tasowa, masu ƙwarshen, masu ƙoƙari da ƙwazo, to kaga wannan ɗan Colombia ya zama ɗaya daga cikin su.
To a wasannin ranar Lahadi, wato yau kenan, akwai wasa tsakanin Netherlands da Mexico, akwai kuma wasa tsakanin Costa Rica da Greece. Shi ma wasa ne wanda kamar yadda kakan faɗa ba san
ba sai macito sai miya ta ƙare, malam Sami.
Gaskiya ne, amma kuma idan mun kalli yadda ƙasashen Latin Amurka suka mamaye wannan gasa, baka ganin cewa wataƙila Mexico na iya lallasa Netherlands a wasan da za su buga yau?
Eto, kasan ita Netherlands da ita Mexico ɗin dukkan su sun, idan ka dibi tarihin wasan ƙwallon ƙafa za ka san cewa dukansu wato sun yi suna a wannan fage. To a ce wani zai ci wani, in ba buga an kai ba, in ba kara an kai ba, da ya malam Sami na kafi da baki daga wani.
To shikenan, ina fatan masu sauraro kamar yadda ka ambata za su biyo mu cikin shirin su ga yadda za ta wakana a waɗannan wasanni guda biyu, mu kuma ga yadda ƙarshen gasar zai kaya. A madadin wakilan sashen Hausa na CRI da kuma Mamman Ada tare da Nisa bin Alhassan, muke fatan sake kasancewa da ku cikin shirin na Muleka Brazil a nan gaba. Malam Mamman.
To gaskiya masu sauraron mu da kallon mu, ina fatan wato wannan gasa ta cin kofi a Brazil da kuma gidan rediyo CRI wato sashen Hausa yake gabatar da wato bayanai sharhi zan cewa abu ne mai muhimmanci kuma wanda muke ganin ya samu goyon baya daga masu kallon mu da sauran.
To sai mu sake haɗuwa cikin shirin Muleka
Brazil tare da su.